Alasan Ogan Boye, wanda za mu ce ya dawo daga jihar Sokoto, wanda ya duro jihar Kano da duk da wasu sun ce sun gan shi a fusace jiya, sun yi damar sun shagon abucin gan, ba mu san me ya da shi a fusace ba, amma ga mu ji Alasan ga bayan Allah wanda suka ba da saƙonni suka ce a baka. Na farko akwai Awwalu, akwai Awwal babban baban wawa Kabo, ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Dan Juma Bazamar mai jihar Lagos, dan Kebo mazaunin Lagos, ya ce a baka 5,000. Sannan akwai Sabi'u dan Kano mazaunin Ilesha, ya ce a baka 1,000. Sannan akwai Usman mai kifi, Usman mai kofi, ya ce a baka naira 2,000. Sannan akwai Haruna Nigeria Army Lagos Afafa, ya ce a baka naira 5,000. Sannan akwai ok Haruna kai Nigerian Port Authority, shi ne ce a baka naira 10,000. Da 5,000 ce a baka, sai kuma karo ma 5,000, ɗan garin ku ne. Sannan kuma akwai ɗansa Abdullahi Haruna, sunansa Abdullahi, shi ma ɗansa ne na cikin sa, ya ce a baka naira 2,000. Me za ka ce a wannan bawan Allah?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu na faɗin Najeriya, kudu da arewa da gurin maɗa. Ni ne na kogo, ina kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Da masu so da masu ƙi. To, wayannan saƙon kamar yadda aka saba. An saba aiko mana, muna gani muna jin daɗi, kuma yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Da yadda ya ba abin da zan ƙara cewa in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ji kan iyaye, in kuma ba su rabu Allah ya sa a rabu lafiya.
Alasan ya ce ya
Allah ya maida musu dubun su.
To Alasan ya ce ya gode da wannan sako da kuka bashi, in Allah so ya dawo daga jihar Sokoto, duk da shagon Kosilaye an ce ya koro Alasan. Shagon Kosilaye an ce ya koro Alasan.
To ai ka san dole dole da yawo ai. Ka san dole da yawo.
Haka ne.
Kuma kai ka riga ka sani kai ba wani shagon Kosi ya kore. Ni da muka kore muka hana shi zaman nan ya dawo mana shi.
Kuka da zama Kano.
To musu ba ai dai ka ga mu wani.
An ce fa shiki kam ne fa.
Kikam ya ga kikam. Ya ga kikam ai ga gadagun nan shi kikam ne ga gadagun nan.
To shi ke da muna sai da maganin sanyi da maganin ba su
da huluna da takalma Sannan kuma masu buƙatar talla.
da maganin ulsa. Yawa ana yin talla, ku zo za a shirya muku talla insha Allah.
ana akwai
To ga dan bana za a yi da shagon Sama'ila ƙarami, shi kuma da shi shagon Sanin Mai, shi ma dan gurin maɗa ne. Ta ga dai dan nan fa. Wannan dai dan ba ne mai kyau shi ma. Ta ya fara kafa shagon Sama'ila fa. Shagon Sanin Mai yaro ne mai kyau shi ma daga ɓangaren gurin maɗa. Shi ne mai ɗamara girin daga ƙugunsa. Shi kuma mai ɗamara ga shi nan dai. Ta
La ilaha illallah. Wallahi ga da bana tsakanin Kaduna City da Koko Besse.
ta Ga dai dan bana.
Wai da kaina shagon Sani, shagon Sani waye.
Ga dai dan bana.
Za fa yi baki wani wurin wannan kai ana so a buɗe shagon Sani waye irin wancan ƙarya ne da da Allah, amma shagon Sani waye da gudu a ya rufe shagon Sani sama, shagon Sani ya cinye.
Ga dai dan bana. Ga dai dan bana. Ayya.
Bai same shi a daidai ba.
Ga dai dan bana masu kallon mu Musbahu Kano yake kama muku wannan dambe. Ayya.
Shi ma ya rama. La ilaha.
Gashi nan dai.
Shagon Sani na tsalle, shi ko shagon Sani waye ya nutsu wai ga dabban
Ga dai dan bana.
Wallahi tsakanin shagon Sani waye da shagon Sani.
Ga dai dan bana masu kallon mu.
La ilaha illallah.
Komai zai iya faruwa. Ya suma da shi wallahi. Shagon waye ya suma da shi. Ku riƙe shi, ku daga shi kai kai ko farfadiya yake a ku riƙe shi ba. Allah ya kiyaye. Kai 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 ya kasu ba, amma ya dawo fa da wuri ba. Kai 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 kai, Allah ya kiyaye. Masu kallon magade na mana ataka tsakanin garkuwar Ramadan da shi da shagon Sama'ila. Shagon Sama'ila shine mai jadda mara daga ɓangaren wato kudu. Ga dai ma Ali Basiru, Ali Basiru mai rago abuto Lagos, ga gwanin kanan garkuwar Ramadan shine mai ƙarfi daga ɓangaren Jamus. Usman mai kifi abuto Lagos, ga gwanin kanan ka ba shi kifi ya ci ya ƙoshi, ba mu san me zai faru ba. Ga dai nan.
Gwaninka shine Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Baka kawo naman sa ba, kun bari Usman ya fara kawo naman kifi ya bashi. Gashi nan dai ba mu san yanzu me zai faru ba. Ga dai nan nan ayya an somar da shi, wallahi ya riga ya bige garkuwar Ramadan. Wanda garkuwar Ramadan gashi nan ya riga ya ci kifi na Alhaji Usman mai kifi Abuto Lagos. Allah ya kiyaye gaba. Gashi nan ana gargajin wanda gashi nan ana ta neman ransa kuma har yanzu bai dawo ba kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga ko Ramadan da ya ja hannu ba daɗi. Ga da mana tsakanin gurma da ɗan ƙasa, shi ma wanda gurma da ɗan ƙasa gashi nan sun taka dambe. Gurma da ɗan ƙasa dai dan shine mai damara wato green daga ɓangaren gurmaɗa, shi kuma mai jan damara wato shine daga ɓangaren kudu, shi ma yankin Hadeja kenan. Gashi nan shine mai damara ja. Ga dai damban nan komai zai iya faruwa a wannan dambe. Saboda haka masu kallon mu kuna kallon wannan dambe gashi nan dai a wato daga yankin Hadeja shine mai jan damara. Ga dai damban nan wannan dambe dai, ga dai gurma da ɗan ƙasa nan, ga dai gurma da ɗan ƙasa nan yana nan yana ta ya yi masa ba ƙasa fa, ya da kana ciki billahi wanda cikin ya sa ya kwanta da kansa. Wanda gurma da ɗan ƙasa ya samu ya nasara wannan kai. Kai ana buga bala'in hannu fa, wato cikin ya da kawo wanda ga gurma da ɗan ƙasa na ana kwance masa. Kai ku riƙe wancan fa, zai ƙara kwanciya na ɓangaren kwanciya yake. Allah kiyaye. Ga wannan ci gaban nan ban kamar yadda kuke kallo.
Baby, ka tsaye da ka bashi shiri, idan ba zai damba ba ka bashi yellow card, da yellow card din za a cire shi. Sauransu rabin minti, idan ba zai buga ba ka bashi yellow card. Yawa.
Ga dai lambar nan.
Ka bashi yellow card. To in ba zai yi ba sauranku rabin minti. Yawa, ta shagon barbare, ka yi kai wasa shi ke nan, an cinye ka, an cinye ka shagon barbare. Sauranku.
Ayya.
Wai Allah, wai ni kaina ashe na da tsaye a kai wata yi, a kai wata yi wannan. To haka yi zama, kar ka fita, kar ka fita wuya.
Ayya.
Kar ka fita, kar ka fita. To a yake kawai sai tsakiya. Yawwa, haka ne. Sauran ku saƙon 10. Subhanallahi. Wai Allah, sauran ku saƙon 7. Wai Allah, sauran ku saƙon 5, sauran ku 4. Wai a tsaye su, tsaye su kamar isa.
To jan wuya dai ya samu nasara. Masu kallon mu gadan banan za a taka tsakanin shagon mai barandami da shi da ƙarfe maci karafa. Karfe maci karafa daga ɓangaren kudu kamar yadda kuke kallo da shagon mai barandami. Ta masu kallon wannan dai dambe. Ga dai damban nan. Karfe shine mai jaɗan mara daga ɓangaren Hadeja, Bakude ne. Shagon mai barandami shine daga ɓangaren Gurma da Haruna Doron Baga, Ayuba kai Doron Baga, direban asali dan gurma dan asali, ga gwanin kanan. Ayuba direba Doron Baga, ga gwanin kanan daga ɓangaren Gurmada, wato shagon mai barandami akwai hannu gashi nan da shi da ƙarfe ta. Ga dai lambar nan. Karfe maci karafa. Ga dai lambar nan.
Ya nasa ido ya yana da ne shagon mai barandami ya bashi wuri. Rau wannan kai na da Allah, shagon mai barandami lallabawa kawai yake yi. Na da Allah hankali, ƙarfe shagen yaro ne. La ilaha illallah.
Ayya, ga yi nan.
Ƙarfe shagen yaro ne, ga nan.
Ayya, ga nan dai.
Ƙarfe babu ƙarfi.
Karfe shagon mai barandami ya cinye ƙarfe. Ta.
Ba ku ne daga hannunka.
Masu kallon mu ga wani lambar nan yanzu haka za a taka tsakanin shagon bare-bare.
Dogon barandami ka shirya. Rau wannan ƙarfe da barandami, rau wannan.
Gari lambar nan.
La ilaha illallah.
Ta.
Ta wuya ba hakan ta wuya.
Bagon jan wuya daga ɓangaren Gurmaɗa da shi da shagon bare-bare.
Ga dai damban nan, ga damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku Ayuba Doron Baga, ga gwanin ka nan daga ɓangaren wato Gurmada. Ayuba Doron Baga dan Gurmadan asali, ga gwanin ka nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan.
Wasu shugaba ne wani kurin gudu na kai na magana cewa wai an gana ta masa wata sai kwato to da san jami'a ba in dai za su iya mun bar musu akwai wani la ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Wallahi shugaban gurin gudu da Allah.
Ga dai damban nan.
Ilaha illallah, amma wasu shugaban gurin ba wallahi la ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Da wani sai sada shi subhanallahi.
Ga dai damban nan.
Ba zai kare ba sai da ya kare wallahi.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Taka tsakanin mahabbatin wuya wallahi babu subhanallahi.
Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, shagon bare-bare shine mai jaɗin mara daga ɓangaren kudu, shi kuma wato to ga dai damban nan, dan Gurmaɗa shine mai ɗamara girin, bagon jan wuya kenan, bagon jan wuya daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga dai damban nan, komai zai iya faruwa wannan dambe. Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan, ga dai damban nan ya yi gaba amma fa ina ga shi nan dai. Ayya, ga dai damban nan, ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Masu kallon mu, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu, ga dai damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan, shagon bare-bare.
Sai ka ci daga da ya tsoro subhanallahi wai wai Allah wai rabo ta ci rabo ya ci na Hausa na da kuma su dai yawa na Hausa ta kuma kamo tela kamo tela da Hausa la ilaha illallah tela da yayi aiki.
Ga dai damban nan, ayya ayya, gashi nan ba na gaya muku ba jan wuya fa, gashi nan dai. Shagon bare-bare fa ya dage, gashi nan dai. Ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu, ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ba jan wuya.
Shagon bare-bare ba hawan jan wuya da Allah haka Musa ya zamo.
Ga dai damban nan.
Ga wuya ci hankali ya tashi na wannan kai shaga ba hawan jan wuya la ilaha illallah wai Allah.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Subhanallahi.
Ga dai damban nan.
Bare ya saka ba hawan jan wuya ya bai wai kun yi minti 2 sauran minti 1 ku je hutu. Wai ƙaƙa in ji makaɗa suka ce ƙaƙa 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 ƙaƙa.
Ga dai damban nan masu kallon mu, kuna da tare da Musbahu Kano ita yake kama gonan dambe. Ga damban nan, ga damban nan, Ayuba Doron Baga, ga gwanin ka nan Sale Basiri mai rago, sai dai kallo babu gwaninsa a ciki. Ga nan, ga shi nan dai. Ayya ayya ayya, sama da ƙasa, ga nan.
La ilaha illallah kai shaka ba hawan jan wuya subhanallahi wai Allah ya ce.
Ba kisa ke sai ya duba ido, ya duba ido, idan ba zai iya ba ba kisa kenan.
Ya ce idansa.
To a sa duba ido, wanke ido, a wanke ido, a duba ido, a
Bahagon Jan Wuya fa so yake bai karasa, ka gani?
wanke magani. Idan ba zai iya ba, minti ɗaya ba da kisa. Kar kai sauri, idan ba zai iya ba a fara kisa. Yawa, to a wanke masa, idan ba zai iya ba a fara kisa. Yawa, bai bi so ya kare. A'a, doka ta ba da dama idan mutum ya ciwo a duba. Eh, a duba, yawa, a duba. To idan ba a gaida su, a gaida su, idan ba zai iya ba a ba da kisa. Ya ce a bayar ko jawo ba gwajin wuya, ya ce a ba.
To ya ce a ba Bahagon Jan Wuya kisa, ba zai iya ba.
A zai dawo, zai dawo. A ya san wahalar jan wuya. A gaida su, ya ba gaida su Musa, a gaida su. Yawa,
To an ƙara busawa ba.
ha,
Ya liƙe mai ido ne.
ya je duhu layi ba gaba na gaba.
Ga shi nan dai. Bahagon Jan Wuya fa.
To ba gwajin wuya, to ba gwajin wuya,
To ga dai damban nan.
to ba gwajin wuya, ba bacci, ba bacci.
Ga dai damban nan.
Za su tafi turmi na uku, idan ba ta kisa ba za su sha ruwa su dawo.
Masu kallon mu, ga damban yanzu za a gama wannan damban ƙarfe mace kara ba daga ɓangaren Alaji da shi a shagon Reza daga ɓangaren Gwamna. Ayuba Doron Ba direba, Ayuba direba Doron Ba ga gabanin nan. Wato shagon Reza Bunza ya taka dambe, shi ne mai yirin ɗin nan mara. Ƙyale mace kara ba daga garin Hadejia, ga shi nan shi ne mai jiran mara. Ta ila wannan dambe. Ga dai damban nan. Ga dai ƙarfe mace kara ba na garin Hadejia. Ga dai damban nan masu kallon. Oh! Zuwa da kuke tare da shi ba. Shi da ƙarfe mace kara ba Hadejia. Ƙarfe
Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to au wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko dan tsoronsa nake.
A bari to masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest sababbi masu kyau.
Yauwa. Ga Mai Takwasara.
Ga fa Dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Gaskiya ne, dogon dinga.
Idan kana so da hula,
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da.
Mai kyau, mai kwari. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To kun ga ta Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani. To ga kuma wato Ramadan Garba Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta alera.
Gaskiya ne, ga na alfadari kuma. Alfadari ba? Alfadari ne.
Eh, idan Allah ya sa to gashi ga ta Ramadan.
Da adawan mu ba ma dawa da shi alfadari ne.
To sannan sai muka zo muka ce ga ta Masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga shi nan.
Kaman zuwa kenan.
A'a, ai ana gaya mutane ne masheki.
To kaman zuwa.
A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne?
A yau sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
Ci gaba sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki maganin dogaye ba.
Eh, ga taba hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta ta yi kyau, hagon taba hagon Zayyanu.
Mai ragargazar Alasan. Mai ragargazar Alasan ba.
To sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan, kai ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan quality one Garkocin Do, kun ganta ko?
Ka fi ƙarfin yaro.
Sarki mai tuta uku. Sai muka taho kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
‘Ya'yan gado ba?
To Sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, gata Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da za mu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai, da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan.
Babban sallah ya leƙo.
Ya sai leke leke to.
Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke leke.
ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna ta ne.
Ofis leke leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a miƙa min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa, dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan alkhairi.
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.